Shi halinsa ba kyau, ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi. Ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko.
Masoyiyata, kin kuwa san cewa a duk lokacin da kika ɓata rai kika martike fuskar ki tafi yin kyau.
Ba wani nan. Kai dai kawai baka damu da damuwa na ba ne.
Bai kamata ki faɗi haka ba. To yanzu ya kike son na yi ne? Ni ina ganin kamar in har da sabo ya kamata a ce mun saba da ƙorafin nan na mahaifinki. Duk da dai na san cewa baya da gurin da ya wuce ya ga na fito na aure ki, amma ya kamata a ce mun saba.
Ai da gaskiyarsa. Shekarar mu fa 6 muna soyayya. Zuwa yanzu kuma ai ya kamata a ce mun san abin da muke ciki.
Haka ne, amma dai ke da kanki kin san cewa ba laifina ba ne ba. Ni kaina bana da gurin da ya wuce na ga na aure ki. Abin da ya kawo tsaiko shine maganar ginin gidan nan. Gidan da nake son mu zauna shine ban ƙarasa ba har yanzu. Amma ki saurara kin gin kirs. Nan da ɗan wani lokaci kalilan zan ce maki na shirya komai.
To shikenan. Zan ci gaba da yi maka uzuri. Domin ni ma ba ni da burin da ya wuce in ga ranar da Allah ya cika mana burin mu wurin ganin mun kasance miji da mata.
Alhamdulillah. Haba ko ke fa har kin sa na ji daɗi a raina. Ai na fi son in ji kina mani zantakan da za su ƙarfafa mani gwiwa akan batun aurenki. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kin ga yanzu kin sa ni cikin farin ciki, zan tafi ina nishaɗi ina tunanin ki.
A'a, ya kamata in fita.
Ni abin Ka gano abincin nan fa dududu fa in ya daɗe minti 5. Ka zauna ka ci.
Ba na Ba na ce ba zan ci ba. Ca ne zan je in leƙa mara lafiya ne. Kin san ɗan abba na nan kan nan.
Wai shi dan Abba a duniya shi baya wani ciwo sai ciwon kai?
Gashi da san sai ya shiga AC. Kawai lokacin dai Alhaji baya yana gindin AC ya tara kansa. Amma duk da haka ba su rabu da ciwo ba.
Sawai.
Zan je in duba shi.
To kaga Alhaji, kaga fa yau Lahadi ne. Ba ranar aiki ba ne.
Dan Allah ka dawo ka zauna cikin iyalanka, Alhaji.
Daga wurin ɗan abba ba zan yi gaba ba. Nan zan dawo.
Shike.
Ba haka ma wani yare tana ciki ne har yanzu? Ba ta je makarantar ba?
Ta tafi.
Yawwa, to shike.
Ai da na leƙa na tara kana waya, sai kawai na bata kuɗin sai ta tafi.
Eh. Shi ke nan kin hutar shi ne.
A'a yau na hushe ce kai ka mayar min kai, ai ranta ma laifa.
Da Allah da annabi ku daina irin wannan.
To,
Ni da ke Allah ya ba mu wannan ir.
da ya bani ya bai ce in ɗauki hakkinta na kuɗi in bata ba, kai ya ɗorawa.
Hannu ɗaya ba zai wanke ba ya iya kyau.
Allah ya hore Alhaji ka daina irin wannan, waɗanda ba su da shi su suke wannan.
Sai to ki haƙuri mana an wuce gurin.
To, shi ne magana.
To ki haɗa kina wani abin nan.
Za ka bani.
Kin ga ke je ka littafin da nake karatun nan. Ki ɗaga akwai kuɗi, ki ɗauki daidai naki wanda ki gabata. Ah, to na sani.
Kai, yau na taɓa ɗaukar fiye da haka?
A ga nan zan dawo.
To kaga zan aje abincin fa, ka fa dawo da wuri fa ka ci abincin nan.
Ki aji. To shi kenan shi ke.
Irin wanda kake so ne fa na sani shi sa na ma.
Ho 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 ho.
Ta.
Yarinya guda nawa take? Eh, da za a zuwa mata ido ta fi ƙarfin mutane ne? Ha?
Kai da wa, malam ɗan yaro, kai da wa.
Ha? Ha ba, mutan gidan ne za su ɓata min rai. Yarinya a ce yaro yana zuwa gurin ta zance tsawon shekara 6 suna tare.
Eh. Zance?
Shi bai fito ba, eh mana, shi bai fito ba, shi bai daina zuwa ba. Na kuma na yi na ce da yarinyar nan ta dakatar da shi tunda yaudarar ta yake ba auren ta zai ba, amma ta kasa, ita kuma uwarta ta goyon baya. Shi ne na fito ina masifa. Ha?
Har shekara 6?
Shekara 6.
Kalma guda biyu ce wa, duk maganar duniya nan guda biyu ce.
To, ko a'a, to duk ba a samu ko ɗaya ba a ciki ba.
I, a, abin da ya bi ban wannan ne kawai.
Ha.
Amma yana ta zuwa har shekara 6?
Shekara 6. Haba.
A kawa, shi irinsu ne.
Haba.
Na gane su.
Haba.
Irinsu ne. Sai su yaudarar da yarinya har na arziki na mutunci na kirki ya zo. Yarinya sai a bushe mata kunni ba za ta ba za a aure ta.
Su ba su aure ta ba, ba su bar wani ya aure ta ba.
A kowa ya gansu.
Zan
Ɗaukan hoto suna ta harba shi ko ina.
to na san zan yi maganin abu. Na san yadda
Kai ma ba ka ga in abubuwa yi maka yawa ba za ka iya magana abu ba, ni nan in kawai zan iya maganin su.
banni ma da su, na san yadda in sun san wata ai ba san wata ba.
Ha?
Ai maganin shege sai dan banza. Na san yadda zan
Ai wannan yarinya kanta ka samu gidan mutunci, gidan da za a samu komai, inda za a nemi ba za a rasa ba.
eh dama mana.
Amma in ka ce za ka kai yarinya haka nan ƙaho, ka cuce ta.
To ai na ɗauka shi yaron da gamas, ashe yaron banza ne shi ma.
Wani oh, ya taɓa zuwa da babban riga?
A haka yake zuwa kullum sai ka ce ciyawa.
Kamar tsire za ka ci. Kamar tsire.
Eh, kullum haka yake zuwa.
A ba zai yiwu ba. To kaga, ka samu da za a yi?
Eh, a
Kai in ba za ka samu ci masa mutunci ba, ni nan zan maka kaca kaca.
to shikenan.
In ne maka kaca kacan kuma duk abin da muka gama zan zo in ganka mai magana.
To shikenan.
Oh!
Haka kawai za a tsaya a mai da ni sai ka ce wani ɗan iska?
Kafin ka leko ta gida.
To zan ba matsala.
Eh, ka zo a dan ci wani abu da ka riƙa haƙuri, ka riƙa haƙuri nawa, riƙa haƙuri nawa.
Ba matsala. Eh, ba komai, eh, ba komai.
Eh, to ba da sai an jima.
Sai na fito.
Yawwa.
Yau da me?
Ba barka da fitowa.
Ba gaisuwar ka nake nema ba.
An wuni lafiya.
Kai wani irin mai shegen nacin tsiya ne ne? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ko kuwa? Saboda tsabar naci wato ka yaudare ta ni ma za ka yaudare ni ko?
Wallahi baba babu batun yaudara. Ina son Asiya, Asiya tana so na tsakani ga Allah.
Ni kuma ba na son ka. Ba za a baka kuma Hasiya ba, kuma kan ƙara ganin ka ƙofar gidan Hasiya.
Wallahi muna son junanmu, babu wani batun yaudara a cikin wannan al'amarin.
To idan dai kana son kanka da arziki kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Ka ji ko? Ko baka ji abin da na ce ma ba?
Yawwa. Asiya.
Ke? Au saboda tsabar naci da rashin jin magana irin taki sai da kika biyo shi, ban hana ki fitowa ba ma shine ina ma gurin saboda rashin kunya to koma gida.
Na ji daɗi da na gani.
Ki koma na ce.
Haba baba. Haba baba. Asiya, kada ki tafi ki banni. Asiya. Asiya.
Shiga za kai? Ko gidanku ne nan?
Ba shiga zan yi ba.
Kar ta tafi ta baka ka faɗi ka mutanen in ka isa sarkin soyayya ko Laila Majanu ne kai. Ka faɗi nan ka mutu in ga ta ƙarshen soyayya.
Dan shi duk sai ya biya.
Gaskiya iya wallahi kiwo baba magana domin abin da yake gaba ɗaya baya dacewa, me yasa zai kori Khalil?
Baba ka yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba, ba zan baka ita ba, ba yadda za a talaka ibawa talaka ɗansa, ba zai yiwu ba. Idan ina da matsala yaushe zan kawo kuka na haka sharan hawaye na kana talaka.
Baba kwata-kwata abin da ya kawo tsaikon magana auren nan wallahi gini na ne da ban ƙarasa ba.
Nan a kogo take ko kwarami take?
Nan gidan mahaifinta ne, ko faɗuwa ne na mutu gidan nan nata ne.
Ko ina nufin inda za mu zauna idan mun yi aure.
Dawa.
Da ni da Asiya.
Ba gurin nan.
Ke kina da mutunci kuwa? Mahaifinki kike faɗa nan kalaman akan wani saurayi? Ashe ba ki da kirki? Ki ringa jifan mahaifinki da mugun kalami? To ya kore shi. Ai ba auren ki zai ba, yaudarar ki ya zo yi, dole ya kore shi. Shashashar banza, shashashar wofi, wacce biki san ciwon kanki ba. Muna ba ku tarbiya daidai bakin gwargwado, amma ku ne wa iyayenku rashin mutunci. Yanzu zamanin nan ma baka yi wa iyayenka ba, ya ka karke da shi. Eh? Wallahi ki kiyanin ki yake, in ba haka ba duk ranar da kika kuma zuwa akan mahaifinki kika gaya mun wata magana, billahi rizan ki sai ya ɓaci. Shige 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 shige.
Ko ba haka ba Buba? Buba. Buba.
Dan Allah ka ƙyale.
Ina ta magana kuma kai shiru, me ke damun ka ne?
Dan Allah, dan annabi ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni kawai in ji da abin da yake damuna. Ka fi son kullum in ta surutu, kullum in zama dan hayaniya. Shikenan kamar kanari, ba ni da wani abu sai surutu, haya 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 haya. Wasu ma su ɗauka mutum bai da nutsuwa. Ka ƙyale ni in ji da abin da ya daman, talaucin nan da ya dame ni na rayuwa.
To me ke damun ka? Ni da nake tare da kai yau da kullum kakan zo ka taya ni zama wajen sana'a na, ya kamata a ce
Na fi sati 3 ban riƙe kwandala ba. Kullum sai dai in je ƙanina in ya dawo daga kasuwa abin da ya ci ya rage ban. Wannan rayuwar ba za ta yiwu ba. Ko kuma wai a zo a ce wai sai ka leƙa tukunya ka tsamo nama.
ba zai ba.
Allah ka raba mu da
Amin, amin, amin.
wannan abubuwan.
Amin.
Allah ka kiyashe mu dai har sai ne wannan abin zan yi kuɗi zan ɗaukaka.
Amin da hasken annabi da alfarma.
Allah ka kiyashe mu da ƴan juyayi.
Amin dan sai da sadaki Buba. Amin, amin dan alfarma annabi.
Allah ka raba mu da juyayi.
Amin na alfarma annabi Buba.
Allah ka kiyashe mu.
Buba, kana ji na? Ba zan so ka shiga wannan halin ba.
Ina jin ka.
Duk abin da ka sani.
To ai matsin ya kai matsi ne.
Buba, ka ci gaba da fawwala wa Allah, Allah zai ma komi. In ka riƙe Allah, Allah zai maka komi, baka isa ka taɓe ba arzikin annabi ma.
A je a riƙa ɗora ku a layin ƙarya, ana ɗora ku a layin ɓata, wai sai kai kaza za ka ɗaukaka. Ka bi Allah kawai, shine tsira. Kawai ka riƙe Allah, ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Mantawa ake da mutuwa.
Eh, sai a zo a riƙa wai haka. Eh, kaga.
Wai fa.
Ko ai haka.
Eh.
Ko ai haka.
La ilaha.
Ko ai haka. Ko ai haka. Ko ai haka. Ko si wani haka. In Allah ya yarda ba zan juya ba don in samu kuɗi.
Kada Allah ya ba mu ikon juyawa.
Garan mutu da talauci na don waiga ‘yan leƙa tukunya tsamo nama.
Wallahi tallahi.
Allah ka kiyaye, ka raba mu da talauci.
Amin, amin, amin.
Ko sai na shafa mai ne fayas gaddi da mai
Ka ai wannan kai haka ka raina halittar da Allah ya maka.
gaddi ya fari sal.
Buba, kwantar da hankalinka,
Kai ba mace ba, kai ba komai ba, ka ɗashe, ka ɗashe, namiji ya ɗashe.
ga kankana sha.
Allah ka raba mu da fes.
Ka je ana fassara ka ana cewa dan uhun ko?
Ko an yi hehe ko an yi
Allah ya tsare. Ko a ce ka je kai kaɗai. Allah raba mu da zuwa kai kaɗai.
wai kar ka zo da abokanka ka zo kai kaɗai. To in an zo ni kaɗai mai zan ma munafikin Allah ta'ala. In zo ni kaɗai.
Kai, wani lokaci kana da nauyi.
Alhaji Ado? A'a. Ya na ganka kuma yau a mota, ko unguwa zan raka ka ne?
Na leƙa ne sallama eh. Ko ɗaya. Sai dai ina tunanin in na zo daga nan muka gama magana da ya kawo ni gaba nai.
To.
Yasa wato ƙarfin zuwa na gurinka.
Eh.
Mala yaro.
Eh.
Ya kuka ƙare tukun da wannan fitinannen yaro?
Wa, haba. A tuni na dakatar da shi. Ai na yau tufka hanci tun yaushe.
Da kanka.
Haba, tun daga abin shirme ne nace kai ba da ni ba. Ga da hurumi.
Ai wannan babban abu kai Allah ya taimake ka farga da wuri.
Kwarai kuwa.
Saboda a rinka ganin ka mutum.
Wallahi.
Inda duk ka ɗauki ƴarka ka ba wanda yake fitinanne ne meye kai ma haka kake.
Ai ni ba ma damuwa ne dama da auren ba, te zaman ta ma a gida ran da duk Allah ya kawo mijin ta yi.
Ba haka za a yi ba.
Eh.
Ba haka za a yi ba. Ai Allah ce tashin taimako.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai ba zama za ka yi kulle yariyar nan ba. Abin da nake so da kai yanzu. Ka ga wannan yariya?
Eh.
Da za ka yi wa kanka wani abu mu haɗa kai da kai. Ka ba ni yarinyar ni in aure ta.
Aina.
Zan aure ta.
Kamar yaya?
A? Ai
Kana ganin abin da zai yi ne wannan? A a a, ba da Allah, da Allah canza magana. Haba Alhaji Ado. Haba Alhaji Ado. Ashe ka ce bibiyar da kake mun kenan.
ƙwarai kuwa.
Ta.
Ba na jin cewar ni yadda muka taso da kai akwai wani abu wanda kai zaka hana ni. Haka kai ma inda ina da yawo ko ya take Billahi azim kace kana son ta an gama magana. To menene? Ba aure ba ne? Ai ba mai haihuwar ɗan wani.
Kuma magana taka haka iki. Na san ba abin da zan nema ka hana ni.
Ai idan a to idan ido zai bata bata a tsakaka.
Eh, ba zai bata ba.
Idan na ce ina son a wata, na ce zan nemi wata kamar yadda take nan, duk abin da na kashe aka ya fita waje.
Yanzu dai abin da kake nufi ai to na maina dakan ɗaka shi ka ɗaka tankaɗan bakin gado. An gama ai. Kar ka damu.
Magana ya tsaya.
An gama ai.
Akwai abin da nake gudu. Ka san wasu mazajen.
Eh.
Dusarai ne. Sai sun yi shirya magana a waje suna koma cikin gida sai mace ta nemi
A kai. Kai na fi ƙarfin, kai na fi ƙarfin, ai na.
Na san ka, na san ka irin wannan, na san ka da taurin rai.
Ai jajirtacce ne ni nan da ka gani.
Ai na san ka da taurin rai.
A ƙware kuwa, hai bata isa ba, ina an gama.
Eh, an gama.
A tun yaushe.
Alhaji, ka sa ni na zo na zauna na yi jigo. Ka yi jigo, baka ce min komai ba.
A cika hanzari. Ban gaya maki wannan. Ai ba wani abu ba ne na wani cucuɗe ya cuɗa na
Alhaji, na fi san abin da kake so ka ce min. Kana so ka ce min za ka ƙara aure.
Kai! Ya kai kika sani? Kai, ke yar baiwa ce. Wallahi ke yar baiwa. Ai da yawa irin ku haka ne. Wani lokaci a mafarki ba za ku ga maganar gaskiya.
To Alhaji, Allah na tuba ya ba zan san halinka ba shekara da shekaru.
Gaskiya.
Na fa san ƙudurinka, na fa san abin da yake ranka. Bai wuce ƙara auren nan ba.
Iko.
To, sai ƙara aure ne Alhajin dai ka ba da hankalinta?
Eh.
To ba shi kenan ba, Allah sanya alheri.
Ta kirki ce.
To haka ake so.
Ke da ke ma ta kirki. Yar manya ce.
Haka ake so.
Babanta, baban ita wadda zan aura. Wallahi dan haƙuri shi da kirkinsa. Shi da yana aikin asibiti. To sai aka wani ɗan cuwa-cuwa. Sai aka ci shi ne. Don a kanta ne shi ne ke biyan yake ba da kuɗi.
Ina sarki.
Sai ya ansa ya ce duk domin shi ya ba da ya bar aikin to wa'innan ɗin su bari.
To shi ne na ce to Alhaji ko can baya ɗin nan na ce sai ka gyara ka ajiye ta ko?
Ba hajiya, filin da ke ɗan zagaye zagayen ki ba da kina jin daɗi. Zan ma samu fitilu a wurin. Samu ki rinka zama. Ai can zan samu ɗan kurkutun gida ko ya yake ba dai ta zauna.
To ina za ka ajiye ta? Ni dai da haka ji ta Alhaji. Ka kawo ta nan mu zauna tare. Ta riƙe yarintarta ni in riƙe girma na sai mu zauna lafiya.
Kin gani? Eh, za a zauna a ke ba na jin ki. Ai abin da ake gudu wasu ba su ba wallahi tallahi wani rigiman idan ana ɗaukar amarya ka kai ta wurin uwar gida duk yadda uwar gidan ta yi in gwanin ta in folan ta sa sama da ƙasa sai ka ji ta a ita ma yariya eh ai ina ga miki ne amma akwai ƙuruciya ko duk yadda mai ƙuruciya zai yi ba ɗaya da babba ba ai ke kin fita sanin komai a shekarun ku ɗaya ne ita fa yariya ce kankanuwa ba
To ai ka ce ta kirki ce. To ai ni ba wani abu ba ne Alhaji.
ina
In dai za a ajiye ta hankali na ma sai ya fi kwanciya gan tana kusa da ni ɗin muna tare.
ba na ƙi ba ne ni dai wallahi duk ke kin ga auren da na fasa a bashi.
A'a ba Alhaji wani irin ka fasa?
To duk abin da aka gama sai ci na bari in dai zai bata miki da na bashi.
A'a a'a ni birai na bai ɓaci ba. Dama ai ba wani abu ba ne yasa mace ba ta son kishiya.
Eh eh
Kar a je a kwaso ma kwashe-kwashe, a kama fidda mai giji kwarkwasa. Shi yasa kake ji amma in mace ta kirki ce za ta yi zaman ta kai zaman ka to me ruwanka da ita?
wa eh wallahi amma ba komai wala ta girge ce sosai ko aiki ne ba sata in ta ce ba za ta miki aiki ba wallahi sai ta fita haka nake.
Ba Alhaji.
A
Ya zan mai da kishiya kuma ya aiki?
a'a to ai kama ai aikin gida ne ai aikin gida ne a ba za a zai ki wallahi yawwa na tuna kwanaki ba na baki wasu kuɗi ce ki ajiye za a ba na Alhaji mai kuɗi ba ne na ba shi ki riƙe wai
A'a. Ai sai ka sa a zage ni a gari. Wallahi sai a zage. A riƙe Alhaji.
a riƙe riƙe a wala ba dan haka ba ne ko a ba ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ko mai mutum ya maki wallahi tallahi ba wani abin nan ba ai kin cancanta.
Ka ce tukwicin aure kenan. Ayo Alhaji ni ban san halinka ba. To ana gode.
Gaskiya malam, wallahi bai kamata a ɗauki auren yarinyar nan a bawa Alhaji Ado ba. Dan Allah dan Annabi ka barta ta samu wanda take so ta aura. Yanzu ba a yayin auren dole.
Au, ke ma kin dakata ta kenan? To idan ba aura Alhaji Ado ita ba, so kike mu jika ta mu sha kenan ko kuwa? Ko kuwa laifi ne da shi Alhaji Adan?
Amma ita in ka duba ai yarinya ce ƴar karama. Sabon jini shi ko gaba ɗaya ya tsufa ya tauye, ya za a ɗauki wannan yarinya an aka bata wala an cuci rayuwar ƴan.
Kada ne shi? Kada ne shi da za a ce tsohon jini, sabon jini da ita?
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Wallahi Khalil yana so na da gaske, ba yaudara ta yake ba.
Ginin gidan shi yasa aka samu jinkiri, amma da zarar ya ida zai turo iyayensa.
Zamani ya zo wanzu ke za ki dube ni ki riƙa gayan wanda kike so, ba tambayar ki muka yi ba komai ba. Kin ji irin rashin kunyar tasu ta yaran zamani ki. To bari in gaya miki, aikin gama ya riga ya gama, kuma alƙalin bakin alƙalami ya riga ya bushe. In kin gama ki auri Alhaji Ado ba, to sai dai ko in faɗuwa ne na mutu wannan kuwa kuma duk tsiyarki. To da can da nace ki fito da miji, me isa ba ki fito da miji ba? Kike tsaki a kuka ma zaki? To gama kukan ki tsaf kuma ki auri Alhaji Ado. So dole ki aure, wallahi dole ki aure shi. Idan Allah ya sa kina da hali, kin ci sa'a da ruwa a ciki, da an maka miki jarkan nan.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Ai ke riga kin wa kanki, sai ki tai ki kukan jini. Kin ga irin ta ko?
To ya za a dake ka hana ka kuka?
Ya to dukan ta ne?
Ai wannan gwara ka dake ta da wannan abin da za ka
Shi Alhaji Adan dodo ne da za ta ce ba za ta aure shi ba, to sai ta aure shi. Ko mutuwa kika a tsakar gidan nan zan haƙa rami in binne ki.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi.
Haba Asiya, wannan wani irin mummunan labari ne kike faɗa mani? Yanzu kina nufin ki ce da ni shikenan an raba ni kenan da ke? An raba duk wata soyayya da gantaka da ke tsakanina da ke?
Ai duk laifinka ne. Inda tun farko ka turo iyayenka an yi magana, ai da duk haka bai faru ba. Dole ne sai mun zauna a gidan da kake ginawa? Mutane dubu nawa ne suke zaune a gidan haya?
Au, haka za ki ce da ni? Watakan shikenan yanzu kin ma daina goyon bayana kenan. Na ma tafi in ma mutuwa zan yi da mutu kenan. Kin daina goyon bayana.
Ba haka ba ne Khalil. Kai ka riga ka san har yau har gobe kai nake so, kai nake ƙauna, kai nake da burin in ga na aura. Amma gashi na har ya kai ga mahaifina ya yanke wannan hukuncin na sanya raba ni da kai.
Da yanke hukunci na ai bai kamata a ce ke kin amince kin ba. In dai har kina duba girman soyayya da ƙauna da ke tsakanina da ke, da irin yadda muka shaƙu da juna.
Kai, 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 haka ko haka sai yanke yariyar da mari? Haka ko da haka sai ka ta kuka?
Ni ba ni na sa ta kuka ba.
Wasa ta. Wasa ta kuka.
Ni ba ni na sanya ta kuka ba.
To wasa ta.
Ai ka tambaye ta ga ta na ai a gaban ka.
Na ce ni sa'an ka ne. Kamar irin zuciya ne da kai, kare ya cinye zuciyarka. Uban yariyar na shi ka bar wurin nan, kai ya ƙara ganin ka. Eh? Mun zo mu maka magana, an ja ka, an gaya maka kaki. Gashi ka kai ta ka sa ta kuka. Daga sa kuka mutum ya rige maka. Ka zo kana son ka lalata yarinya. Tana amma sai da ka zo kalle da kyau, kalle da kyau. Sai maka yarfan da baka isa ka fita ba wallahi. Yarfan
Asiya, yanzu shikenan aure fa da wani ba da ni ba Asiya.
wai wani ni?
Yanzu shikenan tsakanina.
Ni da wani? In na auri wani meye? Tana tafi. Me za ka yi in ban sama wuka ba? Farke kan zan. Ba kawai na farke banza. Ai mun kuɗi in biya. Eh, kalle da kyau. Saka take?
Shikenan.
Wannan matan manya ce.
Ai ni ma ba ni ne maka yana talauci ba.
To ba ai kai ne da karambani. Ka zo nan gida? Da kai ka san talaka ne. Ka je ka samu.
Asiya, ki kalle ni ko so ɗaya kafin in tafi.
Kai. Amarya. Hoton waye wannan? Kai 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 kawar ki ce? Ina magana kin ƙyale ni ko? Ya samu. Eh? Wai ina magana kin ɗauke kai ke wai ba kya sake abu ne? Eh? Ki rinka sakewa mana da wuri. Da zan kawo dan wani magana ne. A baki da harshe ana sabawa da haƙuri da harshe. Eh? Dan wannan dan magana ne ban ga wani abin da zaki damu kana kira damuwa ba. Da Allah kin ga zubar da wannan duk ba zai ishe mu ba. Ƙara ki tashi ki shiga kicin ki saba ma wani abu da ya kamata mu ci.
Ka abinci fa? Kitchen? A'a, wallahi bana girki a gidanmu, ni ban iya abinci ba.
Ba ki iya abinci ba? Wai na da Allah. Da ke lokacin tambaye ki na ji kin yi wannan magana. Ke ce ban yi abin da kin gida wallahi na ɗauka da wasa ki. Daga ki dafa indomi sai ruwan shayi.
Da gaske ne dama baki yi abincin ba?
Ka aza da wasa nake da lokacin?
To nake ce kin yi abinci, na tambaye ki, kika ce kin iya dafa indomie, na ce kai. Kika tuna kika ce na tuna sai kuma ruwan shayi. To, za mu ci ango abin da ke ga dama shi za a yi.
Yanzu abin da za a yi, ka tafi ka je gidan abinci ka siyo mana abincin da za mu ci, don wallahi ni yanzu yunwa ma na fara ji.
To amma wannan ba zai ɗore ba, ko na sayo ne ba zai ɗore ba, kamata ya a samo wadda za ta rinka miki abinci. Kawai nawa ne in biya ta. Zan duba ina ga yawwa gidan su Hajiya a fice ko wurin Talatin Disco. In an je za a samu yara masu 'yan mata matasa masu iya abinci, sun iya girki. Sai a ɗauko.
'Yan mata? Ha. Wani irin 'yan mata? Salon ka kawo su nan aka kawo su nan suka goge shi kenan ka ga kyalla ido ka ce za ka aura. To ba zai yiwu ba, ba za a kama mace gidana ba.
Kai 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 kai. Kin ga wanda ya kama da irin wannan ne ni? Haɓa.
Wannan nan ba kama gaskiya.
To zai zaki.
A ji a samo min kuku namiji mana. A akwai kuku masu dafa abinci ma wanda suka fi ma wa'insu matan ma iya girki. Maza ga su nan masu girki. Zan fi yarda da wannan.
To, ya na iya. Ni na amince na yadda za a samu.
Yawwa.
To amma za ki ɗan ba da dogon lokaci saboda a samu waɗanda suka gama karatun kukun suka yi komai. Eh? Koko dai dole dai sai gobe wanda da aka haɗa shi a ɗauko.
Ah. Ba matsala in ma an ɗauki lokacin dai za dai ka juri dai zuwa kenan gidan abinci sayo abinci kenan.
Ai, ba kashi kuma lalace ba.
A to in kai gaggawa ɗaukowa kaga shikenan ka huta da zuwa gidan abinci. In ka ɗauki lokaci kuma za ka ta shiga gidan abinci.
To, ba damuwa, a yi addu'a duk wanda na da shi inda ya iya girki.
Allah ya kawo mana wanda za mu iya.
Yanzu na yau ɗin da sai na ya fita.
Taimakawa za ka yi da ni wallahi na ma fara jin yunwa yanzu.
Ayya. Ko a samu fura da mamiya da mamiya da mamiya. Eh.
Alhaji wani lokacin ko ban yi ne yin dariya ba sai ka sa ina ni ba na shan fura gaskiya da safe ɗin nan breakfast ne fa. A'a ka ban shan fura.
Ita kuma Sa'ade ɗan waken ta yanzu in an ce za ka je a sau ɗan waken nan.
Dan wake kuma.
Layi ake. Eh?
Dan wake da safe? Ka ni fa ba zan ci dan wake ba gaskiya. Alhaji da safe ba fa a cin irin wayannan abinci, abinci mai dan ruwa ruwa mana. In ka je yanzu ka ce musu abinci na karya na kari ne sun san wanda za su ba.
Kaman fura.
Mai kasawar ya kasa bai siyar ba.
Kaman ka sani wallahi.
Mai tafiya neman ya tafi neman bai samu ba.
Ni ai tun da kake zuwa wajen nan baka taɓa min maganan da ya so samun rai kaman yau ba wallahi.
Haba. Ai da bana magana, bana cewa komai, yanzu ne nake maganar saboda abun an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Buba. Tun safe fa ka ganin nan ciniki so yarinya ɗaya ce karama kawai ta zo ta sai onga. Ba ni ba.
Dan Allah ya sharabanka da a sai da magi leda ɗaya.
Wallahi na sati na uku kenan har yanzu yana nan tunda na buɗe ko rabi bai kai ba.
To
Abin sai dai da ai.
ai ka san me, mu koma ga Allah kawai.
Ba wani wanda zai kawo mana mafita face ba koma muka yi ga Allah ba wallahi.
Wallahi babu shi. In muka koma ga Allah, dokokin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke bi muke tattakewa, mu tuba sai Allah ya canza mana.
Alaihi sallallahu Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma matuƙar a haka za mu tafi, to wallahi you are meant to maintain peace and order and this down.
Kaji mutumi na.
Everything has gone. Tab.
Wato mutumi na Allah ba irin mu dama.
Haba kai.
Saboda gashi akwai nan na zamanin kai ma a bakinka.
Ni da na karatu a Jamus, kuma a Jamus ɗin ma kuma karatun na zana jam jam fa nai.
Hayya. La ilaha
Ha? Ai jam nake.
Ai an ban manta ba ka taɓa gaya min cewa kiredin ɗinka da A da A da A ka fita.
Da Allah abin da nake so kai taimaka min za kai, da ƙyar na samu wannan biredin. Da ƙyar na same shi. Mutumin da zaka gani an kullum kira yake a zo a karɓa, kaga yanzu ko sallama ma ni ban mabba da naje Aminu Bush. Aminu Bush da ƙyar na samu wannan a hannunsa.
Ka je ka je fa dai alheri da irin na Aminu Bush ba labari.
Eh, to an mar yawa mutane, to ya za a yi?
Shi ma ta kansa yake. An yawa.
To shine na ce bari in zo don Allah ka ɗan samu ɗan lemo ka bani. Eh,
Ai ni matsala ta da kai Buba ba ni ba nan ba ni ba ni.
yau sharaban da in ce kai mun.
To abu ɗaya zai sa amma yanzu.
So ɗaya ne na zo wajen ka na ce in ji loka naira ka bani wannan madara da sukari.
To yanzu abin da ya sa Buba zan ma kawai saboda ka zo min da maganan da ya shafe ni. Ka zo da maganan da yake so samu rai. Na maganar cinikin nan komai ba ya tsaf. Sai dan kai mai tasbihi ne kai ta lazimi, kai ta lazimi. In Allah ya taimaka zai ga an samu.
Shine mafita.
Baran kama lemu.
Ya kamata Allah ya kawo mana ciniki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana.
Amin. Ka san ni abin da na kudurta ba wanda Zo wajen nan ɗauki bashi in bashi ko kyautan abin ɗauka in bashi, amma maganan da ka zo da shi na kasuwa sai ka so samu inda yake min kaikai. Ko ina harka ta tsaya. Ko ina harka ta tsaya gashi.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam, ah, hajin Allah. Alhaji Baitallahi.
Ya akwai kati kuwa?
Alhaji, ai akwai kati mana. Hajin Allah.
Da kuma na manyan nan da ka bani guda biyu da kuma Eh, sai ka bani guda biyu manya.
Irin dai naka. To. Hajin Allah, hajin Allah.
Eh, ɗayan kuma dama kyauta zan yi.
Ai manyan ba ma ba na siyowa domin kowa sai domin kai.
To ma.
Ai harkar yanzu daga masu zuwa a ɗora masa na 100 sai na 50.
Salamu alaikum.
Abubuwa malam, in ban da rayuwa ma, in ban da rayuwa da ta rayuwa, mutumin da yake a gidan gwamna yake abinci, ‘Yan majalisun an yi baki ni ne abincinsu.
Abdala kai zo nan mana.
Ina kuku, in ban da rayuwa ma me zai kai ni cin biredi? Ni da nake cin jollof rice, har ɗawisu soyawa nake.
A wai mutumi na kai kuku?
Zo mana kai da kai nake kana na.
Aha,
Magana kuɗi yake kai ka ji.
Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah, hajin Allah.
aha, kuku ne ni.
A wannan Buba ai mutumi na ne, na san shi, na san daga inda ya fito. Ai mutumi na ne.
Magana.
Allah na tuba rayuwa, Allah na tuba.
A to kuku ai ga Buba.
Kaga mutum yana dangwale, kaga mutum
Ga Buba ai shikenan. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Buba.
yana tsome.
Kaga bai ƙyale shi.
Buba. Buba.
Na'am,
Alhaji na magana.
Kyale shi.
na'am, me ya faru?
Alhaji na magana.
Kyale shi sai zo ne wani.
Magana yake ya ce ashe ka iya aikin kuku, na ce Buba ni ma yanzu nake jin labari daga wajen.
Ai harka ta ce Alhaji kuku.
To amma tun da kana magana muka yi magana ai sai ka aje komai mai magana kai.
Ai ban sani ba Alhaji, ni ne kaina ne Alhaji, yunwa.
A gafale ya zo ne, yunwa yake ji Alhaji.
Tun da na ji kana faɗin gidan gwamnati kai aiki.
Ƙwarai ku Alhaji.
To ya za a yi ko wani ka samo mani ko ba haka ba, saboda na gida ne, ni ɗaki na ne, amarya ce take buƙatar aje mata.
Eh. Eh. A kawo mata kuku.
Eh.
To kaji ka samu masa wani.
Alhaji salamu alaikum. Ya hujjaji salamu alaikum.
Amma alaika
Alaikum salam.
To ai Alhaji ni ma me nake?
salam.
Ai tun da ya rasu bana komai. Dama lokacin ne aka bani wani tsohon jancen a gidan bayan rasuwarsa aka ce ga sallama ta, ban ƙara ba, tsohon jancen ɗin ma a bata aka ɗauke min shi.
Yau ma eh.
Shikenan bana komai.
To Alhaji ai tun da faɗuwa ta zo daidai zama.
Ka samu aiki. Yanzu abin eh kai dai ka yarda dai.
Alhaji na yarda da shi.
Shi ne komai da komai.
A ƙware kuwa.
Zo mu je ka gudu.
Ai har gidansa ma amma wani abu ya faru sai in lalubo ma Alhaji ai na san sa.
To Alhaji, alhamdulillah, masha Allah.
Eh. To Buba Allah ya datar da rabo.
Mutum ga wannan, ga wannan, ga wannan, na gode.
Allah ya datar da rabo Buba.
Allah ya saka, Allah ya ji kan mahaifa.
Allah ya datar da rabo Buba. Allah ya datar da rabo Buba.
Na gode.
In za mu shiga mota ka iya ciro nan karin gumi.
Tun a nan ma zan cire Alhaji. Wannan menene? Tun a nan zan cire su.
To mutumin da zo ta ci shi ko ina.
Aha, Alhaji ni yanzu ko ca kai in wannan ai yi zan.
Wato in kalila a samu
Ko me ka miƙa mai ai karɓa za ta yi.
Yawwa.
don Allah don Annabi yarinya ce karama
Kaga dai in na ci wannan
To.
take son aiki
na ci sadaka, amma in na sha wannan na sha kuɗi na Allah.
To. To.
Tunda bai bani kuɗi ba.
Ah, Alhaji ai komai za a yi. Insha Allah, ni baka da matsala da ni Alhaji.
Wato kuku ne kai.
Kuku ne ni Alhaji, sai da na shekarar 18 ina kuku.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali. Ƙarfin hali. Ƙarfin hali gare shi,
Kai, masu kuɗi sun tafi da lada.
shi halinsa ba.
Kai, a ce yanzu wannan gidan ba ma ka duhu ko ina, ba ka gane lokacin sallah, gashi unguwar ko masallaci babu, bare ka gane ma har ka san ka yi ibada. Sorry. Allah ka ba mu kuɗi. A'a Hajjaju, Allah ya baki yawan rai, Allah baki nasara.
Sannan ka.
Jaju.
Sannu. Ka zo kenan.
Yawa Jaju. Eh.
Sannan ka ya himma.
Yawa ja'a. Alhamdulillah Hajiya.
Masha Allah.
Eh.
Da me za mu fara kenan yanzu?
To Hajiya zaman ku nake, duk abin da kuka ce shi za. Shi za. Eh.
Fannin girkin fa.
Yauwa magana girki na iya dan wake, na iya alalar gwangwani, na iya alalar leda, na iya alalar ganye, kule da kenan wanda ake naɗewa. Har kafa ina yi. Eh.
A'a. Ya kana min magana abinci irin haka kamar to an gaya maka an ɗauko ka kai abincin gargajiya ne? Anya ko ka ma iya girkin nan kuwa?
Hajiya, na iya girki mana.
Mhm.
Ni da nake girki a tsohon gidan gwamna mai rasuwa. Daga can fa aka ɗauko ni fa na zo na girki. Ba inda ban yi girki ba. Hajiya idan ana sallah ba a magana. Haka kazalika ke ma ki bari ki ci irin girki na sai ki magana. Eh. Eh, Hajiya na iya jollof.
Mm.
Na iya fried rice. Na iya farar shinkafa wata kan white kenan. Sannan duk abubuwa da kika sani na jin daɗin girki na iya su. Na iya shawarma. Hajjaju, hassa da kika gani ina yin fatansa, Ina yin soyan sa, ina yin farfesun sa, ina yin gashin sa. Ba abin da mutum ne kawai Hajiya ba zan sa miki a tukunya in soya miki ba. A'a.
Duka waɗannan girke-girken kai kaɗai.
Ƙwarai ko Hajiya.
A'a, lallai za a da kai. A ina ka koyi girki hakan nan?
Hajiya, inda na koyi girki farko kin ga sai da na yi girki a Dubai. Sannan na je na yi girki a Saudiya, a Shara Mansur, a nan nake yin girki. Sannan na tafi Shara 60 nake yin girki. Sannan na tafi Yan Barna nake musu girki a can Hajiya. Har Jidda ne musu girki. Daudu ce kawai ban ba, Allah ya raba mu da Daudu Hajiya.
Amin, amin, to shikenan dai yanzu dai gashi ga wannan.
To.
Abubuwan da ake buƙata za a je a ɗan sassayo.
To kuna da mai?
Ai abin da zaka sayo kawai irin kayan lambu haka da ya isu ne, amma duk muna da
Spices, spices. Eh, spices haka irin ganyayyaki su konkomba, su irin waken nan da shauransu, su karas, Spices.
yawa. Yawwa, yawwa, yawwa. A'a, lallai za a da kai irin sa.
Yawa eh.
Yawwa, minti. Na ce ban ji sunanka ba ai.
Ha, ai suna na Hajiya Buba. Eh, in kuma sunan yayi miki nauyi zaki iya cewa babes.
To, ikon Allah.
Eh, eh.
To je ka duk sai a siyo abin da ya kamata.
To ba damuwa Hajiya.
In ka ɗaya za ka min farfesun naman kai.
An ƙara Hajiya. Naman kai da kika ganni nan na iya na farfesun sa, na iya tsiran sa, na iya balangun sa, sannan na iya tafashen sa Hajiya.
A'a.
To, ce ba ƙaramin kuku na samu ba ni dai kam.
Ƙwarai kuwa.
A'a, ikon Allah.
Ƙwarai kuwa Hajiya.
To, Buba Babes. To fa.
Kai kuma daga ina?
Kai, kai.
Daga ina? Waye baka izinin shigowa gidan? Ta ina maka shigo tukuna?
A'a, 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 a'a. Kai kuma asuwa kare da gudun layya, waye kai? Na ce kai waye kai?
Kai gidan tambaya waye kai? Ni mai gadin nan gidan ne. Kai waye kai? Daga ina ka zo? Ta ina maka shigo?
Ta sama na duro kai mun ihu ka ce ga ɓarawo. Na ce ta sama na duro kai mun ihu ka ce ga ɓarawo. Tun da kai tuwo ne a idan ka lusari ne kai, kai kindirmo ne kai. Na ga alama duk yadda aka yi ka sha koko ba gaya. Baka da hankali. Ah, shi yasa kake mun gani gani kenan. Kamar yadda kake a cikin gidan nan kawo ka akai zaman masu gidan kake haka kazalika ni ma haka.
Au. Kada ka ce min kai ne kukun da Alhaji ya kawo nan gidan.
Kai? Ni ne kuku?
Ƙwarai kuwa.
Kai?
Me aikin ka a nan gidan? Banda dafa abinci.
Ba na gaya maka cewa kakka ƙara gaya mun kuku ba.
An kai ne kukun da Alhaji ya kawo nan gidan kenan. Ai sai ka yi min bayani.
Ba na gaya ma kakka sake gaya mun kuku ba.
An gaya ma kuku mai dafa abinci. Me aikin ka a nan gidan? Ni ne mai gadin nan gidan. Duk wanda zai shigo nan gidan dole in sani shigarsa, dole in san fitarsa.
Ashe baka da mutunci? Baka da mutunci ashe.
Kai kana da hankali? Ni kace gaya ban da mutunci?
An gaya maka ɗin.
Ni kace gaya ban da mutunci?
An gaya maka ɗin.
Ka san abin da kace?
Kai? Wasa nake ma? Na ce wasa nake ma?
Da na samu wannan takalmin a baki.
An sa maka.
Da na samu wannan takalmin a baki.
An sa ma. An sa ma.
Da na samu. Kai ka isa buɗe ma ƙofa?
Kai?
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 A tarihi ba taɓa zuwa gidan nan a raina mu hankali ba.
An taɓa
Waye kai?
Aha.
Ba akwai wani mara kunya da zan zan mu hankali?
Ni kai haka?
Ina daidai da kai, kai din banza.
Duk kimata da daraja ta kai mun haka.
In ma ka tafi wani za ka kawo. Kana tafiya wani za ka kawo. Waye kai?
Kamaran?
An mare ka.
Ni kamara?
Tunani kace ba za ka maru ba ne?
Aka tsara?
Ba za ka maru ba ne?
Ai abubuwa dai kam sai dai a hankali. Wallahi.
Wow! Kai! Amma fa gida yayi. Wallahi sai dai in ce Allah ya ba ku zaman lafiya.
To yanzu in ka tafi sai yaushe kenan za ka sake dawowa?
Sai yaushe? Iyo ne in kika ce in dawo an jima ma ba dawowa zan ba, ina gajiya da ganin ki ne. Duk lokacin da kike buƙata ta, kawai ki kira ni ni zan zo.
To an yi ma ka san ban ki kullum in buɗe idanuna an ga ƙwayan idanuna cikin naka ba. Domin ni kan ban ƙaunar abin da zai shiga tsakanina ni da kai.
To in dai ni ne, ki sa wa ranki cewa kin ma same ni ke sai ma dai yadda kika yi da ni.
Kai amma na gode fa, ni kuma insha Allah zan yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na faranta maka rai a rayuwa.
Godiya nake masoyata.
Ni ke da godiya.
A shirye nake da duk abin da na san zai faranta maki rai a rayuwa shi zan yi.
Na gode.
Ni bari in zo in kama hanya.
To, ga wannan. Cikin kuɗin da Alhaji yake ajiyewa nake ɗauka shine na ce bari in baka, na san ba za ka gaza yin amfani da su.
Haba. Haba masoyiyata. Yanzu ni na zo ban kawo maki kuɗi ba, shi ne ke za ki ɗauki kuɗi ki bani?
Ba komi, ba komi, ni dai karɓa. Da Allah ka karɓa.
To, na gode.
Ba matsala.
Kenan sai yaushe kenan?
Duk lokacin da ka zo ni a shirye nake ai na gaya maka.
Ba damuwa za mu yi waya.
To shikenan.
Amma ban gaji da ganin ki ba, zo mu je ki ɗan taka mani.
To shi ke nan baka da kes.
Kin sa ina tare da ke ko yaushe cikin farin ciki nake kasancewa.
Ai ina tunda sauri nake yi. In na dawo kin fito?
Ni Alhaji, ga ni nan na biyo ka, ina zan tsaya.
Ba biyo ni a'a.
Tsaya Alhaji, magana ta gaskiya Alhaji, tun da kai abin nan, Alhaji, ka shiga wani yanayi ka canja halayenka. Ba ka son zaman cikin gidan nan.
Da me yake gani ba na yi?
Tun da kai auren na Alhaji gaba ɗaya ka riga ka canja. Kullum sai ka ce za ka mitin, za ka taro, za ka waye, na rasa kan wannan abu.
Ɗaya ɗaya daga nan ma kin canki ɗaya dai tunda mitin ɗin zani. Shi ne kawai kika canka. Amma duk maganar da kike ɗauka a zuciya kike ba haka yake ba. Ko kisa ba haka yake ba. In gaya miki wannan magana. Ban tsaya na ci abinci ina sauri za ni mitin. Shi kenan zan kuma je in Allah da zan ma dawo nan ki gani. Zan dawo nan ki gani. Kin ne
To ni Alhaji dole ne hankali na ya tashi tun da kai auren nan baka taɓa zaman minti 30 a cikin gidan nan ba.
nan
Ko baki na ne ma sai tsakar dare zaka dawo min. To ai dole ne kwance kana can mana.
au shi ke nan.
Ka samu yarinya sabon jini.
Tsara ki shiru ke ce zakadari kin tona kanki. Ita ce ƙarfe da ke nake koma. Ƙarfe da nake koma. Wani lokaci ban nake zan ce ba da abinci ba ki ce na sani daga gane ga ba lokacin gama abincin ke ba ne. Kin san yadda na ba mata nata. Ta ba tsaya ta goyi girki abin ya gagara. Eh? Haba malam, ta canza hali.
Ai shi yasa na ce ma da ka kawo ta nan ɗin da yafi. Ni ba sai in koya mata ba?
Kake sa mata hannu a ce ke kika kaza. Ke ga yaro ba a son a zauna da shi wuri guda. Kin san akwai hutu, ke babba ce kina tare da kuna aiki. Hutu ya kama ko yaya. Ta je ta dinga ba da cewa ai kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Ba daɗi irin wannan. Haba, ta girman ke faɗi a gabanta. Da ki ki rabu da
To Alhaji dai a rinka jin tsoron Allah.
shi ne sai ya sa ma na auro ta.
A dinga jin tsoron Allah, a rinka adalci, ba ƙara auren ba ne matsalar, adalci ita ce matsalar.
Da Allah na sa. Don me wai za ki faɗa abu guda ɗaya da kika rasa aure?
Allah fa na kallon ka Alhaji.
Haba
Na rasa man tun da na rasa ka. Da muna zaune a gida muna fira, amma yanzu ka canja halaye.
aiki ya canja inda duk ka samu ƙarin girma a wurin aiki to fa ƙarin hayaniya ne yawa. Eh, ke rabu da wannan yariya. Ya na yariya tana shekantaka.
Allah ya sa dai har cikin zuciyarka ne wannan magana.
A'udhu billahi haba na taɓa gaya miki wani magana sauri nake suna jira.
Ni dai na fi so in ga kana za.
Da Allah sai na dawo, sai na dawo.
Ikon Allah. Ni ya zama wa kaman wani shiri-shiri ma. Ko sun zauta shi ne ma ban sani ba.
Yawwa. Ha? Me gadi? Me gadi?
Alhajin Allah! A gama lafiya.
Ina mota da na ajiye yanzu?
Mota wannan yaron kuku.
Eh?
Shi ya ɗauki motar ya fita da ita. Ina nan bakin ƙofa.
Kuku ne zai iya mota ya ɗauka ya fita.
Alhaji, ganin idona ba wai wai wai.
Ba gani ina ka ba, gani ina ka ya zama na banza na ofi. Ya za ka bashi tuka mota fita?
Alhaji, ai na ɗauka kai ka aike shi ai.
Direba ne shi? Kuku ne shi? Me za haka nan ne?
Me gadi? Ya har na zo nan gurin baka san ina gurin nan ba, ina Alhaji mai gidan nan?
Kamar yaya? Ina gaban Alhaji ina tambayan Alhaji. Duk wanda ke gani a nan gidan a ƙarƙashin Alhaji ke.
Da Allah ka raina min hankali. Alhajin ne ban sani ba kake so ka gaya min wannan shine Alhaji?
Kamar yaya ina miki hankali?
Dan Allah saurara min. Kawai in zaka kira min Alhaji ka kira min shi, wani irin wannan ne Alhaji?
Iya! Allah baki haƙuri.
Ƙarfin hali gare shi.
Je ka buɗe. Hamdu. Je mana ka buɗe ruwa. Oh. Haka kuku zai tawa. Zo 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 zo. Zo!
Kai aiki kuna ta ƙoƙari ko? A ci gaba da ƙoƙari.
Kashe min ba nan ba ne gidansa.
Gafata ya ku. San na gajiya. Ya kake tsaye gafata malam ya.
Ba gajiya.
Ya ga. Ya kuka tsaya a nan gun ba ku iya shiga ciki ku zauna ba. Kun yi gatse ba wanda ya sauke ki.
Ƙarfin hali.
Ina fa aka sauke ni, wai yana gaya min wai wannan ne wai Alhaji. Saboda ya maida ni makauniya.
Kai baka san na yi baki ka sauke su ba gaban mun baki na a rana. Duk abin da nake gaya ma baka ji. Duk abin da nake gaya ma baka iya controlling ba.
So dala ki haƙuri. Ba komai, my husband. My dear.
Zan kore ka daga gidan nan. Zan kore ka, I will punish you fa. Punishment fa. Zan kore ka. Nan baba ku ta zo tana ta kuka akan in yi haƙuri in ƙyale ka. Yau gashi an wayi gari maintaining. Kai ka sani, ka sani. In dai ba kunne ne da kai na ƙashi ba. Ha? I'm tell you.
Baby, mu je da Allah, kar su dora maka ciwon kai.
Okay. Muje, muje, muje. Control, control, control people.
Zan dawo in
Control. A ki haƙuri, ki haƙuri, my dear.
Ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi.
Alaji. Dan Allah, dan Annabi Alaji, dan sallah da salatul fati Alaji, ka yi haƙuri. Dan Allah ka rufa min asiri Alaji. Ina zuwa, ina yi abin nan ne. Alaji, dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙarfin hali ne, ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi.
Alaji. La ilaha illa Alaji.
Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗau komai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki, ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba
Alhaji, lafiya? Na ɗan ji hayaniya hayaniya a waje.
Hayaniya kai.
ya ganin sa da
Ai ba hayaniya hayaniya kika ji ba. Hayaniya kika ji.
To, me?
Yau ta kai ni kuku da ya kai mana naushi sai da ya taka taka zan faɗi kan magana.
Wai shi Buban ne ya haka?
To banda shi waye? Na sauka ƙasa duba mota. Ban ga mota ba. Na kira mai gadi ya ce da ni Buba ne ya tuka mota ya buɗe mashi ƙofa ya fita. Buba da mota ta. Yau duk wani abu ke kuɗin shi yanzu nawa ne?
Mm, Alhaji.
To.
Ba a kori Buba ya tafi ba. Bai taɓa yin laifi makamancin wannan ba. Ka yi haƙuri, ni zan yi masa magana da kaina. Ai yana da muhimmanci a gidan nan Buba. Yanzu ka fito ko kuma dama ka ga wani abu ne?
Babu abin da na gani sai ba wani gaddi kuɗi da aka yi.
Har da nima?
Hajiya, in tambaye ki, wai dama mazajen ki biyu ne?
Wace iriyar magana ce wannan? Ai na taɓa ganin mace musulma ta auri mazaje guda biyu.
To in ba haka ba Hajiya, duk wani alamu da zai bayyana mazajen ki guda biyu ne. Akwai na sunna, akwai kuma kwarti kwarkwarto. Ni shi na gani. Duk wasu alamu da zai bayyana wa'annan alamu, kalamanki sun bayyana. Dukkanin kalamanki sun bayyana cewar bayan mijinki na sunna kina da wani wanda bature yake cewa standby ko? Kuma wanda musulunci bai shar'anta mana haka ba. Wanda duk mai jin tsoron Allah mai imani ba zai haka ba. Duk wanda ya san cewa zai mutu ya je ya tarar da Allah ba zai haka ba. Duk wanda ya san zai kwanta a cikin kwanciyar kabari, mala'iku za su zo su tambaye shi da na azaba da na rahama, ya san za su zo su tambaye shi, ba zai haka ba. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira ba zai haka ba. Duk mai son annabi, duk mai so ya zauna a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai haka ba. Ga mijinki na sunna wanda aka shar'anta miki, sannan kuma kike kula wanda ba muharramin ki ba. Sannan ki ce ke musulma ce. Sannan ki ce zaki sa kanki gabas ki sallah. Sannan kuma me ki ce zaki addu'a bayan Allah baya karɓar wani aiki sai tsarkakakke.
Haka ne Buba. Yanzu abin da nake so da kai ni dan Allah wannan abu da ya riga ya faru. Ka rufa min asiri ya zama na ba wanda ya san wannan abu daga ni sai kai. Mu haɗu mu binne wannan abu.
Gaskiya ne. To in na rufa miki asiri, Allah fa?
Zan yi istighfari, zan nemi gafarar Ubangiji.
To shikenan, mijinki fa? Ina da magana da ke. Sai dai ki ji, ki gani, ki gani da duk abin da zan yi a cikin gidan nan. Ki kau da kanki. Ganin ki zai gani, kuma jin ki zai ji. Kyalewar ki kuma za ta zama ita ce wajibi a tare da
In ne haka shine ba za ka gaya ma Alhaji ba, ba wanda zai san wannan magana.
ni. Sannan sai kuma tsakaninki da Allah, wannan ni ma neman duniya ta ce. Da ni ma da na laifi. Sai dai Allah ya yafe.
Ke ba ma wannan ne tashin hankalin ba. Muna cikin jajanta abu.
Sai ga wata yadda ka san abin nan ta shigo gidan kamar akan ruwa take. Ina mai gida? Ina mai gida? Mai gadi ce wani mai gida gashi tsaye. Na ce baiwa Allah lafiya, ni na ca ke irin koran gabar ɗin nan da suka zo. Saboda baki ganta yadda take ba. Kyakkyawa ce sai dai yunwa. Sai zan ce a shiga ciki a bata ki kula da ita. Sai mai gida nake nema. Ce wani mai gida? Gashi a tsaye ta kada wani mai gida ta yi wani haka wani mai gida. Na ce ke wa kike ne? Sai fifi fifi a bakin ƙofa. Na ce kar a buɗe ƙofan kai ya shigo da motar. Aiko da ya kada a ce ma na sallame ta kawo 100,000 ma ba ta ta wuce ya yi min daɗi. Yana zuwa kawai tun ka ya shigo wai a shiru yana nuna da baki wallahi ban san abin da ke magana ba. Ta nake tari ne. Sai ya ƙara zo wuri ya kalle ni ya kalle ya yarinya ta za ta zo kuma ta a rana ya kaza kaza ya kama kuɗi kai ya ko kawo naushi Allah ya kiyaye gefe nan nawa na kashi na zan je ƙasa ga ruwa tsare jikin wannan kanwan ɗana da baki sai ya faɗa mai ai na kasa magana ya hau da ta faɗa an banci ka kaza kaza ka baya san haka. Na ƙyale shi ta shi yana dawowa zan haushi da faɗa ai a guje dawo na kuma tsorata na tsorata wai don Allah ya ƙyale shi kaza kaza ina ƙyale shi.
Yanzu dai haƙuri za ka yi Alhaji.
To.
Babu ba za a sallama daga gidan nan ba.
To.
Tunda dai bai taɓa yin irin wannan haka da ya ɗauki motan ka ya fita da shi ba sai wannan karan a masa uzuri a yi haƙuri. Ba kore shi ya kamata a yi ba, yana da muhimmanci a gidan nan.
Shi halinsa ba kyau, ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi, ga ƙarya a gare shi, mummuna da gane shi. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali, ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne. Ƙarfin hali, a ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi. Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko mai a gidan da yake aiki. Ga cin mutunci, ga mugun hali, ga bakin ciki gare shi kuma ba shi da girki. Ga ƙarfin hali, ƙarfin hali ne da shi ba ya ganin kowansa da gashi.
Ƙarfin hali, kai ƙarfin hali.
Ƙarfin hali, ƙarfin hali gare shi, shi halinsa ba kyau. Ƙarfin hali gare shi, ga